Ahmadu Gaya. Tage. Hey, Tage. Tage.
Kanu.
Wai kai, wai me yake damun ka ne? Kullum baka da aiki sai dai ka sa kanka damuwa, ka dinga takura kanka da kanka.
Haba Kanu. Yanzu kai kana tare da ni ka ce baka san me yake damuna ba?
To me yake damun ka?
Ka riga ka san fa me yake damuna. Duk duniya damuwa ta guda ɗaya ce kwal, a kanta kuma nake, kuma a kanta in dai ba a yi wasa ba a kanta zan mutu. In dai ba Allah ne ya ƙwace ni ba.
Wai agolan wajen ka?
To ina da matsalar ta wuce shi ne? Tsinan ne?
Kai ne na baka shawara, na baka shawara, ka ƙi ka ɗauka. Na kaɗa, na buga, ka nuna kai ba haka ba. Na ce maka ka sami yarinya, ka rinka kulawa. Idan har kana kula, wannan kula da kake shine zai sa matarka ta ji kishi a cikin zuciyarta. Ko za ta data sai kuma ta ringa ma inda kake so.
Haba Kanu, kasa nayo daga sama nayo kifin dawun. Ba wani da burin da ya wuce yau a ce na sake samun wata masoyiya. Ka fa san me ya faru da ni a baya. Na samu wata masoyiyar aka zo aka zuga min iskanci. Amma ni in dai har za a samu masoyiyar Kanu, ai ban da burin da ya wuce wannan.
Tage.
Gani.
A shirye kake?
Tsaf.
Kana ji na?
Eh.
Za ka iya tura matarka unguwa?
Yau kuma tun asuba na cadi. Tun asuba tana cadi zan tura ta unguwa ita din me?
To dama yarinyar nan bari ka ji.
Eh.
Wacce zan haɗa ka da ita yanzu 'yar hannu ce.
Allah.
Allah wallahi. Kuma yarinyar nan idan na haɗa ka da ita, ita ce za ka ji daɗin ebe kewa da ita.
Alhamdulillah.
Har seti ya zama seti.
Malam Kanu, kafi kowa sani fa. Kafin ai bikin nan fa goran maganin basir na sha ta kusa 15.
A'a, ni heda ne.
Kuma har yanzu ni dan nan auren nan kawai dai na yi shi ne dai, ni dai ga na ango. Amma ni da ango da banza duk ɗaya nake.
To kwantar da hankalinka. To.
Amma kafin wannan ba ni ɗan lokaci yanzu in je gidan. In sallami ita ta gidan in tura ta can unguwa mai mugun nisa.
Yawwa, duk
Sai mu zo ita kuma wannan barka da hantsin sai mu je mu ɗauko ta.
Yawwa.
Shi ne ai. Na fa gode.
Ba komai.
Wannan shawarar da ka ban.
Ba komai.
Ina mai tabbatar ma ban da masoyi sama da kai a duniya.
Yawwa, to ai haka yake kamata ka, amma ka sa kanka a damuwa.
Na gode fa.
Sai shan maganin basir kake a gaba na fere ka karar da mugirbi guda tsabar sassaƙo maganin basir. Ai ta abu guda ɗaya. Ai ta tusa mai ita take wa daɗin ƙanshi, amma wanda yake ji wari take mar.
Salamu alaikum. Ga dai gida iya gida. Amma mai gidan da shi da banza duk ɗaya. Kina ina ne? Eh, Allah ya mun dawa. Na ma dawo ne a ɗan burkice. Wani abu ne ya faru da ni yanzun nan. Kin san da na tashi daga bacci ban gaya miki ba. Yau ɗin nan ai tashi ne da wata jalala. Tashi ne daga bacci. Na yi mafarkin wani ya ƙure mun gudu, iya saran nama na iya yarwa, iya saran nama na iya yarwa.
Subhanallahi.
Sai ban ɗauki mafarkin da muhimmanci ba, sai nake tunanin ba komai ba ne. Ina zuwa gurin Malam Alasan na ɗan zauna haka muna hira da shi, sai na ɗan kishin gida zan yi bacci. Ina ɗan kishin gidan nan, haba, sai na ga sama da mutum 7,000 sun sake biyo ni a guje kwa da wuka. Na ce to ba wanda zai sai min mutunci sai ke.
Gaskiya kan.
Ke ya kamata in zo in samu in tura tsangayar mato ki karɓo min magunguna a zo a haɗa min in sha. Da da kaina za ni. Kin ga
Gaskiya wannan abin ya kamata a ce an san abin da ya kamata a yi.
Madalla, kin ga wanda muka yi neman auren nan naki da shi ta wajejen iki.
Eh, haka ne.
To kin gani kuma ni da shi inuna da wata kumemiyar sanda kanta ya fi har tudun hannu na haka, inuna na haka.
Ta.
Ice duk ran da ka shigo nan na ganka nan ɗin ka zan ɗarka ma. Kin ga ai ba daɗi.
Gaskiya.
Shine ai ina ɗan naki?
Eh, yana ciki.
Kai kana ina ne? Ka ji na shigo ba za ka zo mu gaisa? Ah, ba za ka zo mu gaisa ba ya haka? Ai yanzu kuma abubuwa sun fara zuwa ƙarshe. Kar ka kwantar da hankalinka in dai ni ne. Haba shine ai.
Dan momi.
Haba dan momi. Ni da kai faɗa ya kusa ƙarewa.
A gaskiya kan ya kamata.
Maman nan taka ina ƙaunarta. Kuma ina son ga tana farin ciki. Kai ma kuma ina son ga kana farin ciki. Samu ma zan tara 'yan kuɗaɗe nan sa ka a makaranta.
Ah, to ka
Ka sake ebo kwas. Ai ni ma na da yaron ne kai yanzu.
Yawwa.
Ai yanzu tare za ku je. Iraka ki.
Okay.
Eh, saboda kin ga idan za ku tafi tare ɗin nan, duk ma wanda izo zai tare ki yi miki wani kallon banza, Gashi in ya gansa ya ga namiji, ya ga cikakken namiji, ba zai tsaya yi miki iskanci ba.
Gaskiya Kan sosai ma.
Bari in ba ku ɗan na kashewa a hanya. Sai Eh.
To. To shikenan.
Yawwa. Sai ku tafi, in ya so ma dai ku tafi a kar. Kar a hau mota, a je a kar a da a kar saboda motsa jiki. Kin ga shi ya daɗe kullum iya kwance. Ke ma haka. To in ana ɗan motsa jiki sai ki ga lafiya ta inganta.
Eh, haka ne sosai.
Ina kawan nan taki wai wannan wadda take zuwa gidan nan ɗin nan?
Eh, tana nan.
Kwana biyu ban ji kin ce min kin je gidanta ba.
Eh wallahi kwana biyu ban samu na je ba.
To na baki dama ki je.
To in je har gidan
A ai zumunci abu ne mai kyau.
Eh, to shi.
Ai mu a cikin addinin mu na Islama an umarce mu da cewar mu rinka zumunci.
Eh, to shi kenan.
Eh, dan haka ai sauri a hata ma.
To ba damuwa, bara in ɗauko jakana tun daga mayafi na anan.
Shine ai saboda ba wani shirin nisa za Ai, Allah.
Tun da ban ga ta zama ba gaskiya. To kaga dan momi, mu yi sauri mu tafi.
Ai da kana dama ni ma zan sa a ɗinka sabon rinka goya ka.
To shi To shikenan, ba damuwa, sai mun dawo.
Eh, gidan baba su ma ki gaida ita.
To ba damuwa, sai mun dawo.
Yakwa haka nake so a yi. Kar ku yi sauri, ku ba a hankali. Ba a so mata su rinka sauri. So ake mace ta rinka tafiya a hankali a hankali a hankali haka. Mace ta yi sauri sai a samu matsala. Shine ai.
Agolan tage karfan kafa ya birin wasa hawa ganga.
Momi.
Ya aka yi?
Gaskiya ina zargin wani abu.
Kamar na me kenan?
Na lura tun da nake bai taɓa min irin wani abin da ya min yau ba.
Kai ku dan momi, ai mu kullum fatan shirya muke masa. Allah ya shiryar da shi, ya ganar da shi, ya gane meye gaskiya, kuma gashi mun fara ganin alamu. Gaskiya bai kamata kana wannan tunanin ba, ya kamata mu tafi. Kawai mu je.
Shikenan, tunda kin ce haka mu tafi.
Mu je kawai.
Sha Allahu na san na gama da wannan lissafin. Bari in koma gurin Malam Alasan kuma in ga ina za mu dora.
Agolan tage karfan kafa ya birin wasa hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa. Agolan tage, agolan tage, agolan tage, agolan tage.
Wannan tinkiya za ta yi mai.
A ban gane tinkiya za ta yi mai ba.
Akwai tinkiya ce ka ganta nan koshayya wannan.
Kawai kai daga ganin tinkiya shikenan sai ka ce za ta yi mai?
Allah daidai kiyo ce.
Bari ka ji. Buƙatar maji haji sallah.
Haka ne.
Yanzu nan daga gida nake. Da yaron nan da uwarsa na saita musu hanya sun tafi unguwa. Yanzu abin da ya rage kawai shine mu je a ɗauko wannan yarinya da ka gaya mun. Mu zo insha Allahu a san me za a yi.
Wace wai?
Wadda ka ce mun mana a wadda yanzu ina na same ka.
Na dai gane zancen naka. Wallahi matsala aka samu ita ma. Saboda ai kafin ma ai hakan. Zama ne yanzu ina nazari saboda yarinyar naji ai ita ma wai sun yi tafiya ai ta tafi.
A ban gane ya za ka yi mun haka Kano. Ashe kai diyan da nake tunanin mutum arziki ne kai, hetsi na ne kai, ya za ka yi mun haka?
Dan tare tan ce ka tafi. Ka san uzurinta?
To ni ma ka san uzuri na?
To kwantar da hankalinka yanzu. Kuma yan iska ana ɗaya ne? Ayan dai nagari ba ɗaya ba, dan iska ma ba za ɗaya ba.
To akwai wata mafitar kenan.
Haɓa mana. Ai nan ɗin nan, kaga nan ga gida can in ka ƙirga ɗaya, biyu, uku. Kana shiga kwanar. Akwai wata yarinya a nan layin, ita kuma ba ta ji.
Allah.
Alƙur'an yar tallace. Kaga da zarar ka ce zo zan miki juye.
Eh. To ni ma dai za a juye ni in yi juye me a ciki?
To shine kawai.
Dai za kamface na juye ni sai juye na ne zai gagara?
To shine mafita. Wannan yanzu abin da za a yi kenan kawai.
Yanzu Dan girman Allah taimakan mu je gurin ita wannan yar talla.
A'a, za mu je.
Yawwa, dan Allah taimake ni mu je.
Ma ba mu same ta anan ba, muna zuwa can wajen.
Za ma mu same ta man Allah da dan Allah mu je.
Mu je.
Taimaka min dan girman Allah.
Ranki daɗe. Wannan bawan Allah abokina ne. Kuma za ki ga na zo da shi nan gurin. Abin nan dai da kika dan saba dan balla min dan goron nan.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Shine magana.
To shi kuma a taimaki gayu yake nema.
Wallahi.
Kin san ruwan kashe gobara babu na zaɓe.
Kuma ina cikin wani hali baiwar Allah, sai an taimake ni.
Yawwa, buƙata.
Sai an tausaya min wallahi.
To shine na taho da shi ki taimaka masa. Yanda dai aka saba balla mana goron nan dai shi ma dai a dan bahi.
Ina magana ake akan juye, to ni na fi ƙarfin juye.
Ɗebe komai zan yi kullum, ki fito da kayan tallan ki zan miki juye, ba ruwa na ni wallahi.
Saboda haka yanzu abin da nake so da ke, ba sai kin ce komai ba. Kawai ku juya ku tafi. Ni in je in yi abin da ya kamata.
A ya ka je kai abin da ya kamata. Ai bari ka gaya za a yi.
Ba ma buƙatar magana ki, kar ki ce komai, kawai ki shiru ko dai ku tafi.
Dan samu mana dan abin tabawa, dan yagwan ne da dan abin da ya samu, da dan ruwa da dan lemo.
Da kuma nama.
Yawa, sai ka same mu a gida.
Kana gida.
Ina gida. Mu je, mu je na gobe, gobe, gobe. Ki je gaba mu je.
Kifi yana kallon ka mai jar koma sarkin wayo. Agolan tage karfan kafa ya birin.
Ka ɗago ƙafa mu tafi mana.
Ni na gaji.
Kamar ya ka gaji? Kaga fa aiken nan mai gida ne fa ya aike mu, kuma idan ba mu je ba kaga ba zai ji daɗi ba. Ya kamata ka zo mu je.
Rana ta yi min yawa, na riga na gaji gaskiya, mu koma gida, ni na gaji.
Ka yi haƙuri ka zo mu je. Mu je mu karɓo mai saƙon nan sai mu dawo.
Ni dai gaskiya na gaji, ko mu koma gida ko in yi miki kuka.
A duk bai kai can ba, yi haƙuri, in dai da ka yi kuka gara gaskiya mu fasa wannan saƙon mu je.
Kifi yana kallon ka mai jar koma sarkin wayo. Mai bukka shi ne ya san inda ke yi mai
Ya kike yi kamar jikinki baki saki ba? Nan, this is my palace. Nan gidana ne. Haza daru nawa. Wannan darin din nawa ne. Saboda ina so in rinka furta miki kalmomin Larabci yanda za ki ƙara fahimtar ƙaunata da ke ba ta wasa ba ce. Muna zuwa aka nuna min ke, ina kallon ki sai na fahimci cewar lalle ga inda ya kamata a ce tuni ma na ka dakon soyayya ta, sai aka samu damuwa. Ire, to ki kwantar da hankalinki. In dai ni ne, ina da yaƙinin cewar zan sa ki farin ciki sha Allah. Kuma ina so ki fahimta irin yaran nan da suke nan yankin, saboda kin ga ba zai yiwu ki zo ki zuba mana da kima da girma ba, saboda nan da kike kallo mai kuɗin ƙauye ne ni. Wannan alallakar ma bana son rinka hawa saboda kada mutane su gane ciki na. Shi yasa na aje ta a nan, na kawo ta nan na aje. To in dai magana ake ta ki samu ƙarfi, ki samu kuɗi, ki kwantar da hankali. Kuma idan ƙaunar mu ta yi zurfi, ta yi ƙarfi, nan da ɗan wani lokaci kawai yin aure.
Agolan tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa.
Amma da za mu tafi mun rufe gidan nan kuwa?
Ba mu rufe ba, buɗe yake.
Ah, to na ya na gan shi a rufe.
Kamar ana ƙwanƙwasa ƙofa.